Ba su kai ba. Ka gani? Ai anna yakunu li Talut al mulk, ya za a yi Talut ya zama jagora alaina akan mu, huwa min subt Binyamin bin Yaqub, bayan yana cikin jikokin Binyamin bin Yaqub. Wa subt Binyamin bin Yaqub la mulka, ba su da ba jagoranci fihim a cikin su, wala nubuwata, babu annabta. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu muka fi cancanta da jagoranci, li'anna min sibt Yahuda bin Yaqub, domin jikokin Yahud bin Yaqub ne. Fa auha Allahu ila nabihi an qul lahum, Allah ya wahayi zuwa ga annabin sai ya ce ka ce musu inna Allah astafahu alaikum, Allah shi ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu, sannan ya ƙara masa bastatan, shine fadilatan wasi'atan, ya ƙara masa falala da yalwa, fil ilmi wal jismi, a cikin ilimi da halitta da lafiya da kaza da kaza da kaza. Fa inna Allah yastafi min ibadihi man yasha'u, Allah yana zaɓa daga cikin bayinsa wanda ya ga dama. Wa huwa a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, laka ko manzanci ne Allah shi yake sanin inda ya saka. Wal maqsud, manufa, anna al mujrimina kathiran ma yahtajjuna bi hadhihi al hujjati al batila, so dai sukan kafa hujja. Saboda haka in kana so ka zauna lafiya, sanda da Allah ya hukunta wani abu ya ce wane ne, karɓi hukuncin a ci gaba da tafiya. In kana da gudunmawar da zaka bashi, bashi. In ka ga abu bai maka ba, to dan Allah a maimakon ka ce bari a tsaya a yi ta rigima sai ka bata, ka yi me? Ka koma gefe kai ka ci gaba da wa harkokinka. Ai duniyar nan tana da wa, tana da faɗi. To sola ce ko wuta ne? Dama ba wuta ko? To kaga yana cikin abin da muke magana a kansa. Dama an riga an zo ƙarshen wannan gaba. A magana ta ƙarshe da zan yi shine akwai ɗan uwa Malam Shanono, gashi nan da muke tare da shi. Wannan saƙo ne da Allah muke so mu isar da shi zuwa ga mutane, musamman waɗanda suke waɗannan mabiya wannan makaranta ɗin. Lokacin duk da aka ce wani abu ya taso, idan muka nemi addu'o'in mutane, wallahi mun san cewa addu'o'in suna da tasiri akan duk abin da ya taso mana. Akwai yarinyarsa wacce wannan yarinya sunan mahaifiyarsa ya sa mata shine Aliya. Allah ya ji kan mahaifiyar Malam Usman Shanono, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. To wannan yarinya ta samu jarrabawa na wuta a ƙuna, kuma abin ya ɗan yi tsanani ƙwaran gasken gaske. Da Allah muna roƙon al'umma, duk wanda wannan saƙo ya kai masa da wannan sauti, za mu yi addu'a a duk inda yake ya ce amin, kuma ya mana addu'a akan ta, Allah ya ba wannan yarinyar lafiya. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Wannan yarinya Allah ya bata lafiya. Allah da ya jarrabi Annabi Ayuba da rashin lafiya ya warkar da shi, muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya shiga cikin lamarinta. Wannan jinyar kuma Allah ya sa shi cikin mizanin aikin iyayenta mai kyau, Allah ya ɗaga darajarta da shi wannan abin duniya da lahira. Abu na biyu shine maganar na yanzu halin da ake ciki na maganar wuta. A yanzu ko maganar me? Yanzu wannan janareto ne ko ita ce ta dawo? Ta dawo ne? To yanzu abin da mutane ba su sani ba, wannan matsalar wutar da ake fama da ita take yawan lalacewa yanzu. Da yawa ba su sani ba waɗannan 'yan ta'addan da ake fama da su. Kuma in na ce 'yan ta'adda, a wannan dajin na Birnin Gwari akwai 'yan ta'addan Boko Haram waɗanda sunansu Ansaru. Wannan wutar da kuke ganin wani lokaci ta ɗauki din Najeriya ta lalace, wa'annan 'yan ta'addan na Ansaru su suke zuwa su lalata wutar fa. Yanzu wani bai sani ba, kawai sai ya zauna sai ce Allah ya tsine ma NEPA. Shi ma bai san wani bala'i ba ne da ya taso wanda ya fi ƙarfin NEPA. Wasu mutane ne kawai suka je suka ɗauki makami suka tsaya sai sun taɓa abin da kowa a Najeriya su ya shiga matsala. To yanzu babban matsalar, wani daga cikin 'yan bindigan nan, wani wanda daga cikin waɗanda lokacin da Dr. Ahmad ya tashi yana bin mutanen nan, ya faɗa min cewa akwai inda suka je, ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan kwamandojin nasu yake faɗa, yake cewa wala malaman addini su tashi su yi da gaske.
Yace saboda waɗannan shugabannin fitinan nan yanzu ba ƙasa suke so su kafa ba, ba kuma wani addini suke so su kafa ba, wata aƙida suke da shi ba, kuma sun yadda abin da suke ba daidai ba ne. Ran da duk aka bari masu wayancin ikirarin jihadin suka tsallako suka barbari tunanin mutanen nan, ya tashi daga harkar kidnapping a basu kuɗi ya koma addini ne, na rantse da Allah bala'in da za mu shiga sai yafi wanda kuke gani yanzu. To yanzu ya kamata malaman addini su kame hannunsu, kuwa ya zamansa a cikin gari ya ce ba ruwansa, ko ku a'a, a yanzu da suke sauraron malaman, malamai su tashi su yi amfani da damar su wajen rage ɓanna ko kawo ƙarshen ta. To a haka ne shi faɗan Najeriya, in ka fahimci abu, in za ka yi shi don Allah kawai ka tashi ka yi, ka rabu da mutane. Amma na rantse maka da Allah, ko Allah ba zai iya wa mutane ba. Yanzu jiya na yi magana akan rusau da ake yi, kowa ya san yana faruwa. Gwamnoni a jihohi suna da mugun ƙarfi akan harkar fili fiye da komai. Yanzu nan unguwar Sunusi shekarar ta nawa? Kaga Allah kaɗai san shekarun ku. To yanzu duk wanda yake da gida a nan gurin, al'aslu fili ba nashi bane, gini ne nashi. Inda yanzu gwamna zai ci ya bani unguwar nan gaba ɗaya, wallahi sai dai kowa ya tashi, wallahi sai dai kowa ya nemi filin da zai tashi. Amma wallahi in suka sa lokaci sai sun rushe shi, na rantse da Allah sai sun rushe. Haka ne ka'ida ko ba haka bane? To sai na fito jiya sai na yi magana, na rantse da girman Allah, ko da na yi magana a jiya, wallahi akwai jihohin da ke kusa da mu ban san cewa an yi rushe-rushe ba. Su masu datse-datsen karatu 'yan social media su suka je suka ɗauka suka sa da jiha kaza da jiha kaza. Da na ci karo da shi a wani shafi, da na koma comment section, malam, abin da na gani na maganganun mutane zai baka mamaki. Wasu su ce ana maganganu ba a bincika ba, saboda ba a rushe gidan uban shi ba. Ko kuwa yanzu fa waɗannan talakawa ne ƴan uwansu aka je aka rushe ma ƴan talakawa ƴan uwansu wa bala'in, saboda ba su ya shafa ba. Kai ka zo kana cewa wannan abun ba daidai ba ne, saboda in ka rushe wa mutane gidaje, ka ruguza su, ya zama sababiyar mutuwarsu, abin da za ka gina ɗin ya kai mutanen ko ya fi su? Mu abin da muka ce, dukiyar nan ta gwamnati ce, al'umman nan tawa. In an samu irin wannan, gwamnati tana da hanyoyin da za ta warware matsaloli da yawa. To abu irin waɗannan hanyoyin mana musamman to, amma ka duba ka gani, talakawan ne kake magana a madadinsu, kuma talakawan ne ke zagi. Saboda wani in dai bala'in ba shi ya afkawa ma, to duk wanda zai afka mai ya daɗe bai aka. To haka kazalika yanzu wannan matsalar tsaron haka take. Kai wanda yake da abin da zai ya tashi dan Allah, amma maganan mutane ko zagin su, rabu da su. In dai ɗan Najeriya ne, wallahi ba wanda zai iya mai, ko Allah ba zai iya mai ba. Yasa cikin abin da nake hasashe nan gaba, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, alamu sun fara nuna yanzu baka ga ba wasu dan su bata mu wasu rai yanzu, lokacin da suka fahimci cewa wasu sun kai makura yanzu wajen kin wannan gwamnatin, to su kuma yanzu wasu sun fara ɗaukowa cewa in Allah ya da to su yama ya takwas. Ku fahimci wani abu ko matsala aka shiga, sanda duk wasu suka fahimci cewa a'a, abu kaza zai bata masu wani rai, to ko za a shiga bala'in tare da su ba za su samu komai, su kuma sai sun kishiyar. Wallahi na ga wani ya ɗauko ba ya nuna hoton mutane guda uku, ya ce wannan in an bi shi akwai matsala, wannan ma in an bi shi akwai matsala, wannan ma akwai matsala. Ya ce ai kawai abin da za a yi, shi wannan ɗin na yanzu gara shi yanzu an san halinsa, tun da an san halinsa kawai a yi haƙuri a ƙarasa shi. To wannan kenan. Saboda haka kiran da zan yi zuwa ga 'yan bindiga wanda suke yankin Zamfara, wasu gurare, duk mutumin da yake munsifi ya san matsalar tsaro tana yin sauƙi, kuma mu ci gaba da addu'a. Musamman gashi za mu shiga wata mai alfarma, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa wannan matsalar ta zama tarihi a yankunanmu. Kiran da nake zuwa ga 'yan bindigan da suke yankin Zamfara, yanzu an samu wani sunansa Kacalla Bello Bugaje, ya fito ya ce shi masoyin Annabi ne. Eh, ko ba ku gani ba? Sai ya ce ya daina sata daga yau. Washe gari sai aka gansa suna wazifa.
Kuma daga ganin wazifan nan kai ka san ba haye suka yi mata ba. An ɗan kwana biyu ana ɗan fafatawa a ciki. To mu ba ma tuhuma kowa, ba shi nake so in bayani. Yadda ya ce mana shi masoyin Annabi ne, yadda ya faɗa, dan ka je ka same su, kowanne za ka ga yana maka tuciya da shi musulmi ne, kuma yana son wa, kuma yana son Allah, yana son Annabi. To wannan Allahn da kuka ce kuna so, kuma kuka ce ku masoya manzan Allah ne, ku duba ku gani tsakaninku da Allah, shin wannan aikin da kuke aiki ne da manzan Allah zai alfahari da shi gobe alkiyama inda za ku haɗu, ko aiki ne da Annabi zai tar da shi? To dukkan ku ku ji tsoron Allah, lokaci yayi wannan aikin a tuba a bar shi. Kuma kamar yadda wani jagora daga cikin jagorori ya faɗa musu a wani taro, ya ce tun ana samun gwamnatin da ana lallashin su, ana musu wa'azi, idan suka ƙi ji, to wallahi Allah sai ya kawo gwamnatin da ba za ta lallashe su ba, ba za kuma ta yi musu wa'azi ba. Wannan matakin an riga an yi mai, an riga an wuce shi. To mu kuma babban alfaharinmu kana wa'azi shine a ce mutumin da yake aikin ɓanna ya zama kai ne sababin da zai dawo ya tuba ya gyara alaƙarsa da Allah. To da haka muna kira zuwa gare ku, duk inda wannan saƙo namu ya kai mana, namu ya kai muku, ku ji tsoron Allah, ku tuba, wannan aikin ku bar shi. Kuma wannan kiran na cewa ku tuba ku bar wannan aikin na ɓanna, wala ba za mu daina yin shi ba da izinin Allah har sai mun ga yadda hali yayi. Da haka ita gwamnatin jihar Zamfara, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya wa gwamnan jihar Zamfara jagoranci akan matsalar tsaron da jihar ke fama da shi. Sannan muna kira zuwa ga 'yan jihar cewa matsalar tsaro, don Allah a kowace jiha a daina siyasantar da ita. Duk wanda ya ɗauko ta, ko ba ɗan jam'iyyar ka bane, in dai za a ci nasara jiha ta zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya, to ko ajiye maganan siyasa a fuskanci matsalan wa. Dan ita matsala ce da in aka ci gaba da tafiya a haka, to bala'i ne da in ka bi hanya kai ma baka san yaushe lokacin da bala'in zai ritsa da kai ba, ko kana zaune a gida. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka nuna mana lokacin da wannan matsalar ta tsaro za ta kawo ƙarshe da izinin Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.